Masu kallonmu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci, kuma a wannan ɓangare namu na shirin Da Saninka Ake Ƙara Masani. Shiri ne da ke kawo muku al'amuran da suka shafi ban al'ajabi, ban mamaki da kuma nishaɗantarwa. A yau wannan shiri namu ya kalato wani labari inda aka kama wani mutum da ya yi ƙoƙarin yanke al'auran wani ɗan tasi. Ku biyo mu min cikin wannan shiri don jin cikakken yadda al'amarin ya faru kuma a ina ne wannan abin ya faru. Kafin nan, ku yi mana subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa. 'Yan sanda sun yi nasarar kama wani mutum kuma suke tsare da shi wanda ake zargi ya yi ƙoƙarin yanke al'auran wani ɗan tasi. Mutumin ya shaida wa 'yan sanda cewa ya kira ɗan tasin ɗin ne a matsayin kwastomansa. Ya yi ƙoƙarin jansa zuwa daji tare da wasu abokan hulɗansa. Sun yi ƙoƙarin afkawa ɗan tasin da makamai don su yi ƙoƙarin cire mai al'auransa. Sai dai abokanan nasa sun tsere, 'yan sanda ba su sami nasarar kama su ba. Sai dai shi wanda ake zargin ya ce zai taimaka wa 'yan sanda domin kamo abokanan da suka tsere. A san dalilin da yasa ake kaiwa 'yan tasi ɗin hari ba, don wannan ba shi ba ne karo na farko. Amma yawancin ana kaiwa masu sanƙo hari ne nufin yin amfani da sassan jikinsu domin yin asiri. Wannan lamarin ya faru ne a wani gari da ake ce ma Chioma a Mozambique. Sai mu ce Allah ya sawaƙe. Ku ci gaba da bibiyan wannan tasha tamu don samun irin wayannan labaran na ban al'ajabi da ban mamaki har ma da nishaɗantarwa.